So a nan gefe guda, Dakta yana magana akan KYC da mutane suke complain akan cewa KYC na Interlink baya sauri. So yana magana akan cewa ai shi Interlink gaba ɗaya ma da fara project ɗin gaba ɗaya bai fi shekara ɗaya da fara shi ba gaba ɗaya. So don haka bai ga dalilin da mutane ma har za su fara complain ba. Kuma sannan idan kuka bibiya, shi ya ce bai taɓa ganin wani project ma da KYC ɗinsa take mugun sauri kamar Interlink ba. So a nan gefe guda ni kuma zan ƙara da wani bayanin, abin da ya faɗa gaskiya ne. Idan kowa ya haƙuri, babu wanda ba zai tsallake KYC ba. Babu wanda ba zai mene ba, ba wanda ba zai tsallake KYC ba. Na biyu kuma, kada ku manta akwai project kamar yadda ya ce ya ga many project, mu ma mun ga project iri-iri, kala-kala. So wasu project ɗin ma mun yi KYC sai mun biya kuɗi $1, $2 kafin a yi ma KYC. Interlink ba su nemi ko sisi ba. Interlink ba su nemi ko sisi a hannun kowa ba, kyauta ake yin KYC. Akwai waɗanda kuma idan ka je kai KYC ɗin ma za su makalar da kai sai kai shekara 1, shekara 2 kafin a ƙara wayoyi kanka ba kuma ta hanyar da za ka bi. So shawara zan bada anan shine ka tabbatar da cewa idan za ka yi KYC na Interlink, ID card ɗinka ka ɗauke shi clear. Duk abin da suka tambaye ka, ka tabbatar da ka sa daidai, musamman wajen ɗaukar hoton ID card ɗinka back and front, watan gaba da baya, ka ɗauka ya clear, wanda idan kai zoom ɗin hoton da ka ɗauka za ka iya karanta shekarunka da sunanka da ke cikin ID card. Haka zalika a inda za su ce maka ka riƙe, ka samu takarda da biro maka ka rubuta Interlink da kuma ranar da kai wannan hoton, ka riƙe ID card ɗinka a hannu ɗaya, ka ba wani waya ya ɗauka ma hoto, ka tabbatar da ka kalli rana kuma yayi clear, wanda idan an yi zoom ɗin ID card ɗin da ka riƙe hannu za a iya karanta sunanka da ke cikin ID card ɗin. Kun gane? So mataki mataki, ba wanda ba zai yi KYC ba. Babu wanda mene? Babu wanda ba zai yi KYC ba. Amma ka tabbatar da cewa ka je ka yi apply, an fara KYC, ka je ka yi apply. Idan ka yi apply kaga sun cancel ɗinka, sai ka ƙara yin apply. Haka haka za ka ta yi, ka ta yi, ka ta yi har za a zo a karɓe ka, domin layi ne ake bi kuma layi zai biyo ta kan kowa da kowa. Dan haka Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Interlink alkhairi ne. Interlink ba su zo da zalunci ba, kuma ba su cuci wani ba, ba su karɓi kuɗin wani sun gudu ba, ba su ce kowa ya bada ko sisi ba. Kyauta ake KYC. Muddin ka san cewa ka buɗe Interlink, to ka ɗauko ID card ɗinka na plastic ka je kai KYC. Ka ɗauko ID card ɗinka ka je kai KYC. Waɗanda za ka sa bayananka, ka tabbatar da ka mene? Ka sa bayanai daidai. Idan za ka yi da international passport ne, ka sa international passport. Idan za ka da national ID card ne, ka sa national ID card. Idan za ka da driving license ne, ka sa driving license. Idan za ka da wani ID card ne daban, ko wanda ka zaɓa da shi za ka yi. Kun gane? So za ka yi apply da ƙasar ka ko ka yi amfani da AI, duk wanda ka sa daga ciki duka ɗaya ne. Allah ya ba mu sa'a. Idan za ka yi apply, na yi bidiyo yana nan akan Facebook ɗina, ka je ka rubuta yadda ake KYC na Interlink ko a YouTube ko a Facebook, za ka ga bidiyo da yawa na mutane, sai ka kalla yadda ake yi. Akwai step 1, akwai step 2, akwai step 3. 1 shine wanda zaka je ka apply, 2 kuma, step 2 shine wanda zaka riƙe takarda ka rubuta Interlink da date ɗin da kai wannan hoton da kuma ID card ɗinka. Sai step 3 shine wanda za su ce ka shiga cikin dashboard ɗinka, ka yi bidiyo kaɗan, shikenan ka gama KYC ɗinka, shikenan. Jama'a, ku yi share ɗin bidiyon nan. Interlink alkhairi ne. Idan baka buɗe ba kuma zaka iya buɗewa. Na aje muku link a ƙasan comment akan Facebook ɗina mai suna Cizowan Germany. Zaka iya joining group ɗina na WhatsApp idan kana so. Idan kuma kana so ka buɗe Interlink, shi ma baka yi latti ba, zaka iya buɗewa. Ku yi share ɗin wannan wani bidiyon domin mutane su amfana. Jama'a, sai an jima. Ya mana gaya muku na muku alƙawari zan kawo muku tun daga farko har ƙarshe a KYC, a tura maka da coins ɗinka da komi da komai. Dan haka idan kana bibiyar update, kai ma kana ɗaya da cikin wanda zaka amfana. Jama'a, sai an jima. A dage a ringa danna mining lokacin mining ka tara coins ɗin. Idan baka tara ba, ba za ka samu dala da yawa ba. Sai an jima.